أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ba mu gajiyawa, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 4:30 na yamman kowace rana. Wanda yake buƙatar magunguna da muka haɗa, duk inda yake a duniya zai tuntube mu ta saƙon katta kwana SMS ko kuma ya tura mana ta WhatsApp, za mu yi magana insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Masu kallo da sauraro, ku buɗe kunnuwanku sosai, ki samu abin rubutu yanzu ki rubuta, kai ma ka samu abin rubutu ka rubuta. Ga wata fa'ida mai ƙarfi, ga wata fa'ida mai natija, ga wata fa'ida wadda duk wanda ya ci gaba da wannan fa'idar zai mana addu'a cikin yarda Allah. Fa'ida ce take abinci ce kuma magani. Duk mutumin da yake haɗa wannan kayayyakin da zan haɗa, duk mutumin da zai haɗa wannan kayayyakin da zan faɗa, ko mace ko namiji, ba sai ka yawaita magana ba, da kanshi, shi da kanshi wallahi zai gaya maka abin da yake ji a jikin shi. Na farko, wannan haɗi haɗi ne na gyaran jiki. Duk mutumin da yake yin shi ko mata da take yin shi, za ta ga jikinta yana fresh, yana walƙiya, yana sheƙi. Ko mace ko namiji, ai ba ce su matan dole su ne wai sai sun yi wa kai kanka kana son tsafta a jikinka. Wallahi duk mutumin da ya ci gaba da wannan haɗin, ya mai da shi kamar wani juice wanda kullum sai amfani da shi ko kullum sai ta amfani da shi, wallahi jikinki zaki ga yana wani santsi, yana wani yana wato wannan gwadajje ne. Da abin da kuka ji ina magana a kai, sai da aka gwada sannan nake gaya muku. Na biyu, yakan ƙara ma mace ni'ima a cikin jikinta. Duk yadda mace take ba ta samun sha'awa, musamman sha'awar jima'in mata ji ba ta jin shi, ko namijin ya ji bai sha'awar jima'in, bai sha'awar matar shi kwata-kwata. Kuma ba maganar wai infection. Infection dama na gaya muku, ku yi treatment ɗin shi, shine mataki na farko. Amma a'a, ana treatment ɗin daidai gwargwado, amma ba ka sha'awar iyalinka, sai kai wata 2 baka kusanci iyalinka ba. Ke ma baiwa Allah haka kike, ba ruwanki ko ya zo ko kar Allah ya sa ya zo, ko ma ana jima'i ke ba kya jin komi. Ki wannan haɗin. Namiji da ba shi da kuzari, bai da ƙarfin al'aura, ko tsufa ya riga ya fara kama shi, 60 ta zo ko da 5 ta fara tafiya, wallahi wannan haɗin zai sha mamaki. Haka ita ma dattijuwa da ta ɗan fara manyanta, amma kuma mai gidanta yana da buƙatar ta, idan tana so ta dawo da martabarta, wato dawo da martaba ta cikin jiki, ta yi wannan haɗin. Mutumin da yake da fama da kasalar jiki, jikin shi zai riƙa zafi ko ya riƙa kasala, typhoid ne ko malaria ne ko ma wace tsiya ce, ya yi wannan haɗin. Wannan haɗi yakan taimaka matuƙa gaya wajen gyara ido da gyara ciki. Duk wata kwamacala da take cikin cikin mutum, Zai wanke ta cikin yarda Allah. Ga haɗin kamar haka, sai ku samu abin rubutu. Na farko za a samu kokomba guda biyu madaidaita, ba sai an fere ba, sai a yayyanka su a ajiye gefe. A samu apple, tuffa kenan, apple guda biyu madaidaita, su ma a yayyanka su a ajiye a gefe. A samu ɗanyar citta guda ɗaya mai ɗan girma guda ɗaya, a fere ɓawon a yayyanka ta a ajiye a gefe. A samu lemun tsami ƙanana guda biyu, a yayyanka su a matsa ruwan a ajiye a gefe. Wannan kokumba guda biyu da apple guda biyu da ɗanyen citta za a zuba su a blender wajen markaɗa. Markaɗa su za a yi da ruwa kofi 2 ko kofi 4, kofi 3 ko kofi 4, afuwan, glass cup, kofi 3 ko kofi 4, sai a zuba a cikin wannan, sai a markaɗa su gaba ɗaya, zai yi kauri. Ba ta ce shi ake haka ake shan shi. Bacin ka markaɗa shi ya yi kauri, sai a ɗauko wancan lemun tsami da aka matse sai a zuba, sai a juya. Ya za a yi amfani da shi? Za a ɗibi kofi ɗaya da safe kafin a karya a sha. Kofi na biyu za a bar shi sai da yamma bayan an ci abinci da awa ɗaya, shi ma sai a sha shi. Da Allah ku jarraba wannan. Kai, akwai wasu abubuwa da wannan haɗin yake yi wanda ba za ku ji shi a bakina ba sai kun haɗa. Wallahi in dai ke lafiyayya ce, ba maganar wata sanyi a jikinki ko wani abu, haka za ki ga kina zuba saboda ni'ima. Allah ya sa ku gwada. In kun gwada kun ga yayi, a sanar da al'umma su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.